Mune muku barka da zuwa wannan tasha mai albarka. Kamar yadda muka ambata a bidiyoyinmu na baya ya gabata cewa muna tafiya ne akan shirinmu da muke gabatarwa mai suna Ƙarshen Matsafa da Bokaye. A yau insha Allahu ta'ala za mu yi magana ne dangane da abin da ya shafi rabe-raben sihiri a buke kamar haka. Na ɗaya, sihir tafriq shine asirin raba tsakanin mutane masoyin juna, ko mata da miji, ko 'yan uwan juna, ko abokan aiki. Duka wannan yana faruwa, ana yin wannan sihiri domin raba wasu mutane da suke da alaƙa da juna. Na biyu, sihirin mahabba. Sihirin mahabba shine wani asiri da ake yi na sanya soyayya tsakanin wasu mutane, ko mata da miji, ko saurayi da budurwa, ko abokai. Soyayya wanda ta riga ta wuce ƙa'ida, kamar yadda galibin mata ke yi domin asirce mazajensu ko kuma wanda suke so a sanya soyayya a tsakaninsu tasa. Na uku, sihir takyil. Sihir takyil shine asirin rufa ido, wanda misali ake kawo abu a matsayin fari, sai a juya wannan abun ya koma baki, a rufe idon mutum, a kawar da tunaninsa ta yadda ba zai iya fahimtar wannan abun cewa kaza ba ne ba, sai a juyar da shi sai ya gan shi a wata siffa ta daban. Na huɗu, sihir junun. Sihir junun shine wani sihiri, asiri da ake yi na sanya wa mutum hauka, a haukatar da mutum ya zama mahaukaci, a raba shi da al'umma. Kawai yana zaune kawai sai a ga ya haukace, ko yana gudu yana cire kaya, wani ma a sanya masa hauka har ya kai ga yana dukan al'umma, wani kuma ya dinga bin bola. Allah ta'ala ya kiyashe mu. Na biyar, sihirul khumul. Sihirul khumul wani asiri ne da ake sanya wa mutum nutsuwa. Wannan nutsuwar ta wuce al'ada, wanda mutum zai iya zama kuɗa ya shiru tun da safe har dare ya yi ba tare da yayi kowa magana ba. Wani za ka samu asirin da aka masa kawai na nutsuwa ne, ya nutsu ya zauna ba yi kowa magana, amma nutsuwarsa kai ka san wannan a al'adance ba nutsuwa ba ce ba. Na shida shine sihirul hawatif. Shine wani asiri da ake yi wa mutum. Za a dinga kiran wannan mutum, a sanya sunansa, a dinga kiran sunansa yana kwance, sawa'un ko yana bacci ne, ko a cikin mafarki ne, ko a idan yana ido biyu ne, zai ji galibi ana kiran sunansa, amma wannan kiran ko dai da sautin ɗan adam ko kuma da sautin dabbobi, ko kuma wanda wani sauti wanda yake ma baƙon sauti ne wanda bai taɓa jinsa ba a rayuwarsa, ko kuma ya kasance ana kiran nashi amma zai ga mage tana kiran shi, ko ya ga wata dabba daga cikin dabbobin dawa suna kiran shi, suna kiran sunan shi, suna ambatansa. To a daidai wannan lokacin wani sihiri ne aka yi aka haɗa da wani aljani domin ya dinga zuwa da wannan siffar yake kiran sunansa. Na bakwai shine sihirin marad. Sihirin marad shine wani asiri da ake sanya wa mutum cuta kala-kala a cikin jikinsa, ta yadda wannan mutumin ba zai iya yin komai ba, ciwo ya riƙe shi, babu abin da zai iya yi, zai a ta zuwa asibiti, a ta zuwa asibiti, gashi dai mutum ne amma kuma yana kwance ba tare da zai iya yin komai ba. Da yawa daga cikin likitoci wasu ba sa iya ganowa ma, sai a ga cewa mutum yana lafiya lafiya gashi, amma kuma shi yana jin cewa ba shi da lafiya, ko ba shi da lafiya sakamakon ba zai iya yin komai ba. Wannan duk nau'e-nau'e ne na asiri da ake yi wa mutane. Na takwas, afwan, na takwas shine sihirin nazif. Abin nufi shine istihaba.
A sanya wa mace jinin cuta shine wani asiri da ake yi wa mata domin su dinga zubar da jini daga gabansu. Ko da yaushe jini na zuba daga gabansu, ko da yaushe, ko da yaushe, ko da yaushe. Galibi wannan kishiyoyi suna yi wa 'yan uwansu kishiyoyi, abokan zamansu, saboda me? Su wannan matar da aka yi mata wannan abin, mijinta ya ji cewa ya tsane ta, ƙarshe ya kore ta. Na tara shine sihir ta'til zawaj. Sihir ta'til zawaj wani asiri ne da ake yin shi da na jinkirin aure. Za a jinkirta mace ba za ta yi aure ba, a sanya mata wannan, a yi wannan asirin ta yadda ba za ta samu manemi ba wanda zai aure ta, ko kuma ko ta samu wanda zai aure ta, sai dai ne zai kasance idan ya zo an fara magana sai ya gudu, ko kuma wani ba ma zai yadda ma a fara maganar aure ba, zai gudu. Sai ka ga cewa mace ta shekara 30, 40, wata har ta ƙare rayuwarta saboda dalilin wannan sihirin da aka yi mata babu damar ta yi aure. Na goma, sihirin rabt. Rabt wani asiri ne da ake yi domin riƙe gaban ɗa namiji ya kasa saduwa da matarsa, ko kuma matar ta kasa biya wa mijinta buƙata ta aure. Ana yin wannan sihiri ne domin shi mijin wani lokacin zai je wajen matarsa ya kasa saduwa da ita, in ya dawo kuma wajen ɗayar matar tasa sai ya sadu da ita ba tare da matsala ba. Sannan suna yin waɗannan abubuwan ne ita macen kamar a sanya mata wannan, a yi wannan sihirin a tattare da ita, idan mijin ya je ba za ta iya yadda da shi ba ko wani abu makamancin haka, ta kasa biya mijinta buƙatar aure. To wannan duk daga cikin nau'e-nau'e ne na sihiri. Allah ta'ala ya sa mu dace, sannan Allah ya tsare mu daga sharrin masihirta, Allah ya kawo mana ƙarshen su, amin. Da wannan muke cewa mun zo ƙarshen wannan bidiyo namu, sai a bibice mu a bidiyoyin gaba insha Allah. Za mu ɗauki wannan nau'e-nau'e da muka kawo, wannan rabe-rabe ɗaya bayan ɗaya, za mu yi muku bayanin su kowanne da yadda ake yin maganinsa insha Allah ta'ala. Allah ya datar da mu. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin idan mun ci gaba da sauke sababbin bidiyoyinmu ka ci gaba da ni domin samun amfanuwa. Mun gode. Assalamu alaikum.